Kenan daga cikin shagalin bikin tagwayen asali ga matansu tagwaye. An ɗaura auren tagwaye ga tagwaye ne a ranar Asabar 8 ga watan Janairun wannan shekara a jihar Katsina. Idan masu sauraron mu da masu kallon mu na biye da mu ne, su dai tagwayen asali kamanninsu ɗaya, suturarsu ɗaya, wayarsu ɗaya, wajen aikinsu ɗaya, hatta zanen yatsunsu ma iri ɗaya ne. Hakan ce ta sa suka ci burin auren mata masu kama ɗaya kuma su zauna a gida ɗaya. A wajen bikin ma tagwaye da dama sun halarci bikin gami da 'yan uwa da abokan arziki. Mun ziyarci gidan amare da angwaye inda muka fara da tagwayen asali.
Kamar yadda tagwaye ya gaya miki, zan iya ce miki a wani buri ne, wani buri ne wanda tagwayen asali suka daɗe suna so su cimma. A wasu gaɓoɓi in mun faɗi ma za mu aure 'yan biyu muna son mu zama tare da su, wasu gani suke ma kamar ba zai yi ba, wasu gani suke ka tayaya. To amma Allah cikin ikonsa irin abin da muka zana shi muka zo mu gani a zane. Ma'ana hangen da muka yi na nesa shi ya zo ya tabbata a gaske. Yanayin yadda muke son gidan mu ya kasance haka muka gan shi, wallahi da kika san mafarki. Yadda muka yi kamar hallucination, yadda muka gani a mafarki haka Allah kuma ya bayyana mana shi a gaske. To zancen riƙe waya ɗaya, mu matan mu ba su da matsala. Kamar da kika sani tun a farko sun ce su ba su da matsalar riƙe waya, ba su da matsalar zama gida ɗaya, abin da muke so haka suke so.
Ba su da matsalar mota ɗaya. Ba su taɓa kamar
Shi sa mu kuma tun da muke a duniya nake ga muke ba mu taɓa samun macen ko in ce matan da hankalin mai kwanta da su ba irin sama da 'yan matan mu da muka aura yanzu.
Mun taɓa muku wannan tambayar kafin aure, za mu daɗa maimaita ta.
Na'am.
Yanzu gashi nan kamannin kamar an tsaga kara haka matayen naku.
Na'am.
Ba kwa tsoron akasi?
To yanzu tambayar kun taɓa mana tambayar nan. Kuma mun ba ku amsar tambayar nan.
Yanzu ake
So ake a sake yi ta, ba za mu taɓa yin kuskure ba.
Kowa ya san tasa.
Kowa ya san matar shi. Saboda kowa ya san matar shi.
Sun san mu, mu mun san su. Kin ga to ai ba wata matsala.
Sai kuma muka juya ga Hassana da Usaina, sai su ma suka ce.
Eh, a gaskiya mun yi farin ciki sosai saboda kin san ba ko ba kaso ne ake samun yan biyu ba su taso tare kuma su yi aure waje guda. Suna rabuwa, aure na rabawa. To amma mu mun yi farin ciki sosai a gaskiya saboda gashi mun kasance gida ɗaya kuma za mu dafa abinci tare, komai za mu yi shi tare. Kin ga hakan mun ji daɗi gaskiya sosai, haka muna alfahari da haka.
Ko da yake Husaina tana da kunya sosai, angonta ya ce zai ci mata albasa.
Kina ganin za a samu akasi? Ba zai faru ko?
Hakan ma ba zai faru ba saboda gaskiya muna gane sosai.
Tagwayen asali dai sun rera wa matansu waƙa.
Wallahi ni zana kyautata, zan baki so zaki kyautata, ki ce zara ni ce wata matata. Maganar ki sanyi a hankali, idan ki kyau da tozali, ki zo mu zauna dandali matata.
Fatan al'umma da suka halarci bikin tagwaye ga tagwaye dai shine Allah ya ba su 'ya'ya tagwaye kamar yadda su ma suke. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.